To madalla, a gaida Nazifa Abubakar Zaki. Yanzu kuma ga cikakkun labaran wasannin na gidan talabijin na Standard Voice na wannan rana. Da farko za ku ji cewa kawo yanzu dai an sayar da tikitin kimanin miliyan 2,450,000 na shiga kallon wasan farko na gasar cin kofin duniya na hukumar ƙwallon ƙafa ta FIFA wanda za a yi a Qatar na shekarar 2022. Ana sa ran za a gudanar da gasar cin kofin duniya ta FIFA tsakanin ranar 20 ga watan Nuwamba zuwa ranar 18 ga watan Disamba na wannan shekara. Yayin da ƙasa da kwanaki 100 kafin gasar ana ta gangamin fara gasar cin kofin duniya na shekarar 2022, Marca ya tabbatar da cewa ƙasashen Qatar, Amurka, Burtaniya, Saudi Arabia, Mexico, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Faransa da Argentina da Brazil da Jamus ne ƙasashen da suka fi sayar da tikitin shiga kallon wasan. Haka kuma wasannin da suka fi shahara su ne wasan da za a buga tsakanin Kamaru da Brazil, sai kuma gasar da za a sake bugawa da Brazil da Serbia, sai kuma wasan Portugal da Uruguay, sai kuma wasan Costa Rica da Germany, da kuma wasan da za a kara da Australia da Denmark. Wasan farko na gasar, Qatar mai masaukin baƙi za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ecuador. Wannan shi ne karon farko da za a gudanar da gasar cin kofin duniya a ƙasashen Larabawa, kuma gasar cin kofin duniya na biyu a nahiyar Asiya, bayan da aka buga gasar a shekarar 2002 a Koriya ta Kudu da Germany. Gasar dai za ta kasance ta ƙarshe da za ta ƙunshi ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda 32, inda za a maida gasar zuwa ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa 48 da za su buga gasar ta gaba a shekarar 2026 a ƙasar Amurka, Mexico da Canada. Duk a cikin labaran wasannin za ku ji cewa Onaza ya taka rawar gani a wasan da suka buga a gida a wasan sada zumunta. Ɗan wasa Oguni Onaza ya fafata kuma ya taka rawar gani a wasan sada zumunta da suka buga a gida, inda aka zura musu ƙwallaye biyu a zagayen farko na wasan, wanda aka tashi da ci 3-2 a ƙarshen wasan wanda aka buga a filin wasa na Moshood Abiola Stadium a garin Abuja. Onaza ya buga mintuna 44 na farko a wasan mai ƙayatarwa inda aka kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles, waɗanda suka doke takwarar tasu ta Mahanem da ci 3-2. Ɗan wasan tsakiyan yana atisaye ne da ƙungiyar domin samun sauƙi yayin da yake neman komawa wata ƙungiya ta waje domin ci gaba da taka leda. Mahanem su suka fara zura ƙwallaye biyu a raga a farkon wasan kafin ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Super Eagles ta rama ƙwallayen guda biyu da kuma ƙarin ƙwallo ɗaya, inda a haka ne suka yi nasara a wasan na sada zumunta da aka buga a garin Abuja. Ƙungiyar ta Salisu Yusuf za ta kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma Academy a wasan sada zumunta na biyu. Su kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Super Eagles na shirye-shiryen tunkaran ƙasar Ghana a wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin Afirka na shekarar 2023. A ranar 28 ga watan Agusta ne za a buga wasa na farko a filin wasa na Cape Coast, yayin da za a sake fitar da wani jadawalin a Abuja. Waɗanda suka yi nasara gaba ɗaya za su samu tikitin zuwa buga wasan zakarun Afirka na shekarar 2023 da Algeria za ta karɓi baƙuncin ƙungiyoyin na ƙwallon ƙafa. To masu kallon mu, ƙarshen labaran wasannin kenan na wannan rana na nan gidan talabijin na Standard Voice, tare da ni Yusuf Muhammad Dosara ke cewa mu huta lafiya.